الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ayya. Na'am.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wala in kafartum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman kaseeran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Mun san muna karatu a suratul Ibrahim, kuma mun san abu da suran ke karantarwa. Mun kwana jiya, me kace?
وإذ قال موسى لقومه.
Gaya musu mana ko tuna musu mana lokacin da Annabi Musa yake gaya ma mutanensa.
اذكروا نعمة الله عليكم.
Ku tuna ni'iman da Ubangiji ya yi muku akan ku, ku bani Isra'ila.
إذ أنجاكم من آل فرعون.
Sanda wato Ubangiji ya tseratar da ku daga musiban Fir'auna.
يسومونكم سوء العذاب.
Ai Fir'auna yana ɗanɗana muku wato azaba, wato azaba, mugunyan azaba yake ɗanɗana muku.
يذبحون أبناءكم.
Yana yanka ‘ya'yanku mata, wato yana yanka ‘ya'yanku maza sai ya kakkashe su.
ويستحيون نساءكم.
‘Ya'ya mata kuma sai ya ƙyale su.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wannan jarabawa ne mai girma wanda Allah ya jarabe ku da shi.
وإذ تأذن ربكم.
Amma ka yi ma duniya yayi kuwa, ka yi ma duniya shela, ka yi ma duniya public announcement, ka gaya musu.
لئن شكرتم لأزيدنكم.
Mutanen duniya, in kun gode ma ni'iman da Allah ya baku, lafiya ni'ima ne, hankali ni'ima ne, ido ni'ima ne, ji ni'ima ne, tafiya ni'ima ne. Kun gane ko? Rayuwa, matan aure da mijinta, zaman aure ni'ima ne. To in kun gode wa ni'iman da Allah ya baku,
لأزيدنكم.
Allah ya ce za mu ƙara muku.
ولئن كفرتم.
Amma in kuka butulce, kuka ƙi Allah, kuka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka butulce ma ni'imomin, wato akwai wanda yana ganin an bashi ido ma zai ga in an ce ya sai ce kai ni na zo duniya rakiya na zo fa, ba komai, rakiya kawai na zo, ya manta da idon nan. Inda zai je ya samu asibitin ido, ya je ga inda ake kashe kuɗi, in ido ya rikice ya ga kuɗin da ake kashewa, da zai san an mishi ni'ima. Dan adam ba zai gane ni'iman da aka mishi ba sai ya je asibitin kunne. Daga asibitin kunne ya ga inda ake fama da kunnen dan adam, to nan zai sani Allah ya mishi ni'ima. Dan adam ba zai san an mishi ni'ima ba sai ya je wato irin bima asibiti ko dala, asibitin da yake gyara kashin dan adam, kashin karaya. To in ya je ne zai san dan adam ya mishi ni'ima, zai miƙar da kafan shi, yayi jogili, yayi press up, yayi sit up, yayi exercise, yayi duk abin da zai yi da kashin shi ba matsala. To in ya je asibiti zai gane Allah ya mishi ni'ima, amma yanzu a gida ba zai gane ba. Na daga cikin ni'imomi, idan ka kalli mahaukata, ka kalli kanka, zaka san Allah ya maka ni'ima, kana da hankali. Yaya abin da aka jefar a bola mutum zai zo ya ɗauka ya shiga ciki yana ci, kai kuma kana gida, a gidan ma sai ka zaɓi abin da zaka ci. Masaran ma in yayi sanyi sai an womin nashi, ɗumamen ma sai an yi womin nashi. Shayi idan yayi sanyi, waɗansu ba sa shan shayi da sanyi, kun gane? Amma wanda bai da hankali fa zai sha dabu bai han banya mai ko ga kuda ga me ga datti, bai san iya abubuwan da ya hau ba, amma ba ruwansa. A gida kana nan zaka goge kafanka ka yi wanka. Wata a rana za ta iya yin wanka sau 4 ko sau 5 ko sau 3 ko sau 2 ko ba gaba. To kaza ma kam ita kan bata wanka sai ta kai kwana 4. Kai, wannan ba kai sa'an mata ba. Kowane dare ana so in kin gama kin shirya, kin yi aikin azumi, kin shirya abincin da zai ci, kin shirya komai kin aje, ana so kafin mai gida ya dawo, idan provision dealer ne ko trader dealer ko kuma ainihin wato oil dealer ko gas dealer ko kuma an yi sana'an shi ko walda Ko makaniki ne, ko ƙira ne, ko electrical engineering ne, irin waɗanda suke conding, ko irin waɗanda suke plumbing, ko irin waɗanda suke POP, waɗanda suke ko penta. In mijinki kin shirya masa komai a dining table, amfanin dining table, kin damu wallahi ni in an yi gida a mini dining table, a ɗan aje, a ɗan shirya ga ɗan ti, ba fashion ba ne. Waɗansu sun mai da shi fashion. A'a, in kin san za a miki dining table a ɗaki a gidanki, ba za ki shirya mai gida ba abinci ba, to baki da amfani, wasted, bai da amfani. Amfanin dining table da bature ya yi, mai gida yana tashi, yana tashi dama idan bayan ɗakin wanda za a kai mishi ruwa ne, i haƙuri ki kai mishi ruwa, ibada ne. Duk motsinki ibada ne, duk motsinki a wajen Ramadana ibada ne, balle cikin Ramadana. Duk motsin da kika yi, kika je kika buɗe famfo sha ya zuba, ko kika je kika ɗibo ruwa a rijiya, lada ne, ko kuma kika ɗauko ruwan menene mai kuskus wanda kuke cewa mai amalanke, ya turo ruwan kunsa ya jarka 12, sai kika tultula mishi rabin jarka ko jarka. Akwai mai wanka da jarka biyu, in ma kika dama ki je ki ajiye, kar ki ce haba ina ruwanka, ina ruwanki. Ki je ki tultula mishi yayi, yana fitowa wanka, yana zuwa kin feshe waje, kafin ya tashi bacci kin feshe ɗakin, kin feshe wurare ba guda. Yana zuwa kawai shikenan sai zo ya samu abinci a dining table. In ya ga dama sai ki je ki zauna, ke kuma kin ɗau seti kin yi kwalliya, ke ma sai ki zauna, sai ku yi face to face da shi. In kin ga dama kuma ki zo ki zauna kamar yadda muka yi zama da arraman nan, sai ki zauna ga ne ga arramma, ma'ana haka za ki zauna da mai gidanki. No gap shine wannan a addinin musulunci aka cewa no gap. Ana ɗan yin hira kawai ki ɗan rage jikinki da gangan, kawai sai ki ɗan saki jikinki wajen jikin mai gida, sai ki ɗan saki jikinki da ɗan gangan, kuma sai ki ɗan sake dawa, sai ki ɗan dawo daidai ki balance. Haka ake yi, ba a tasi ne ake balance ba, ba a tasi ne ake ɗan sake jiki ba. Ka san wata a tasi ne sai ta ɗan sake jiki a jikin mutane, kuma a tasi in an zo kwana, irin an zo kwana a tasi ana tuka mota na, sai kaga ta ɗan saki jiki kuma da gangan, sai ga ta kwanta a jikin fasinja, tana kwantawa a jikin fasinja can kuma in fasinjan ustaz ne zai ture kanta zai ce, idan ba ustazi ba ne ba ruwansa, in ta kwanta zai ce, in ta ce excuse me please sorry, ta ce okay, ya ce ah, no, no problem, sleep sleep, ki ci gaba da bacci. To addinin musulunci in kina jin bacci, in kin shiga mota ki san inda zaki zauna, sai ki zauna tsakanin mata. Kan kin je kin fesa turare ga kamshi, kin yi makeup, kin sa jambaki, ga eye shadow, ana cin cingam kuma kas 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 kat pet pet pet, ana ci. Wani kuma ma cin cingam ma yadda ka san alade wata haka take cin cingam, ba kyau. Alade ne yake cin abu. Ko yara ana musu training in za su ci abinci, tarbiyyar yara, in kuna da yara ku ce musu ba a cin abinci ana cakar cakar cakar, ba a yin haka. Ko mai gidanki ne kike zama da shi, karki irin wannan cin abincin, ki cin abincin aji. In kin saka a bakinki sai ki dan yi haka, sai ki dan matsa da harshe kuma sai ki dan komai aji kawai. Ya san wannan babe din akwai aji, matarsa kenan akwai aji. A haka ki kira mai gida babe, shi ma zai ce miki babe. Da mun kun ɗauka sai mata aure ne. A samu wani suna ki maka mishi. Kullum ta yi ci mo biri noye biri na'am min kam mi yiɗa iri ɗo fa. A wawayi har wolugo hanka ba irin wannan magana. Mai gida ba irin wannan magana, very fast za ki yi magana da shi. Kuma akwai adabul kalam. Idan kina magana da mai gida, in mai gida yana magana ina magana, kina magana kina mai gida na magana kina magana, ba wayewa. In an zo wayewa daga cikin rayuwar duniya ma baki waye ba, in an zo na addini ma kin yi fuck up, kin yi zero, kin yi condemn. Akwai adabul kalam. In mai gida yana magana ko kin bata mishi rai ko laifi akai ko wani abu, ki bar shi sai ya full stop. Ba wanda zai iya yin magana. Shi yasa kuka Qur'ani akwai ayoyi yayi. Ga ce qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Ba kaga akwai full stop a wurin ba? Amma za ka koya ma mutum karatu ka ce masa qul huwallahu ahad Allahu samad lam, aka kai ma ba wayewa cikin karatun koyarwa, ko ba ka ba ne? To magana idan miji na magana kina magana, ki bar shi sai ya sauke magana. Kuma idan yana cin abinci ki bar shi in ya aika loma sai ya haɗe, sai ki mishi tambaya ko ki roƙe shi ko ki gaya masa magana. Ina fata an gane. Ba a so saboda ya ƙware wani abu sai addinin musulunci.
To yanzu a taƙaice,
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
To cikin Alkur'ani ne ba bar komai ba, akwai wayewa cikin scientist, maganganu na scientist ɗin da ake yi galibi in ka tambaye, in ka duba maganganu Ibnu Khaldun da Ibnu Rashid, duk abin da suka yi sai in an tambaye sai su ce mu a Qur'ani muka cire.
قل إن صلاتي ونسكي
Ka ce lallai sallata Suratul An'ami, wa nusku, an-nusku shine yanka, da rayuwata
ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Alamin. Wannan in kun samu Suratul An'ami, in kun samu Suratul An'ami shi ma izifi 2 ne a ciki. In kun samu Suratul An'ami za ku samu wannan magana.
وإذ تأذن ربكم
Wato ka yi kuwa ka yi public announcement, ka yi shela ma mutanen duniya.
لئن شكرتم لأزيدنكم.
La in shakartum, in kun gode ma ni'imomin da Allah ya baku, kun gode ma kafan da ya baku, idon da ya baku, jin da ya baku, hancin da ya baku. Akwai wanda ba sa jin kamshi. Duk turaren da zaka fesa designer wallahi ba sa jin kamshi. Ni na san mutane da yawa masu irin wannan sifa. To wannan kamshi ma ki ji ki soya albasa, ki samu kori time, ki so kina soya nama, kina jin kamshi, wannan ma ni'ima ne. Su ma ba wai ba su ni'iman ba, ba wai laifi ba ne suka yi. A'a, ina son gaya muku duniya ne, wato duniya yadda kake ganin wani abu, abun da ka samu in kana ganin shi karkare na wani bai samu ba. Wani yanzu wata ta yi shekara 50 ba ta yi aure ba. Ke kuma kin samu kina zaman aure amma ba kya ma mijinki biyayya. In an mata mai ta ce sai in kashe auren. To in kin kashe sai me? Ba kyau kashe aure. Kai namiji kar ka kashe aure, kai mata karki nemi kisan aure. Mata masu wato wai in za su yi ma wai sake ni, duk matan da ta ce miji ya sake ta Allah ya tsine mata. Prophet ne ya faɗa, Annabi Muhammad. Ba kyau mata ki ce ma miji ya tsine, ya sake ki. Sake seram min kam mi somi be ma seram yoban. To o yofi ma ɗumi a waɗata bilkijo.
Wala Sai sauka kosai.
Sai a nasta lumo ɗo ana a ɗon porta gite ma, a ɗon porta to goɗɗo yima, ah, ni bazawara ne wallahi, BZ ne ni. To mu kace me?
Wala in kafartum.
Wala in kafartum, in kun butulce ma ni'imomin da Allah ya baku, in ji Allah.
Azabi la shadid.
Allah ya ce akwai azaba na mai tsanani, in ji Allah.
Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an.
Allah ya ce Annabi Musa ya yi magana ya ce kai a gaya muku bani Isra'ila, da za ku butulce ma Allah da ku da mutanen duniya gaba ɗaya.
Antum wa man fil ardi jami'an.
Ai shine abin da na faɗa, antum wa man fil ardi jami'an, wato ku bani Isra'ila da sauran mutanen da suke sansanin duniya, ku butulce wa Allah, ku kafirce wa Allah, ku ce ba za ku yi ma Allah bauta ba.
Fa inna Allaha laghaniyyun hamid.
To lalle Allah mawadaci ne akan godiyanku, ko kun gode wa Allah ko ba ku gode wa Allah ba, ta in kun gode wa Allah kun amfani kanku ne. Shi Allah ku ce duk mutanen duniya su ce ba za mu gode wa Allah ba, Allah ya ce babu abin da za ku rage ni, ni Allah mawadaci ne an kalquhu ga bayinsa, Allah mawadaci ne. Don haka kowace mace ta samu aikin da za ta yi, tabbas ta san wannan Ramadanan wallahi in ta mutu za ta shiga aljanna. Ta dage. A dokar musulunci sai dai idan kai aure sabon aure, in samari ne to ba a yadda ka zo mata tana shigowa, kana shigowa gida matanka ta zo da gudu ta rungume ka ba. Amma wani sahabi ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni dottijo ne, in na zo gida zan iya, wato zan iya yin, zan iya mata ta min oyoyo. Kun gane Hausan ko? Kan yi magana ya fita maganan batsa, ina fata an gane. Zai iya mini oyoyo mata? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba komai. Sai wani saurayi ya daga hannu ya ce ni ma manzon Allah, ni ma zan iya yi ma matana ta mini oyoyo. Ya ce a kai matashi ne, sha'awanka na kusa, tsoho sha'awan shi yayi nisa. A yau kun gane magana? Kace wai me?
Alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum.
Ashe labarin waɗanda suka gabata gabaninku bai zo muku ba. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, labarin waɗanda suka gabata gabaninku bai zo muku ba. Su labarin su waye?
Qaumi nuh.
Ai labarin annabi Nuhu ba kwana kwanan nan muka karanta labarin annabi Nuhu ba. Menene labarin annabi Nuhu?
Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi.
Ai annabi Nuhu mun aike shi zuwa ga mutanensa.
Inni lakum nadhirun mubin.
Ai da ya zo cikin mutanensa sai ya ce ni mai wa'azi ne kuma mai gargaɗi ne.
Allah ta'budu illa Allah.
Ku Mutane, yadda manzanni suke kira, wato kar ku bauta wa kowa sai dai Allah.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Ina jin tsoro azaba wanda za ta kewaye ku ranar lahira, wato no way out, ba wanda zai isa ya fita. Saboda farfajiyar kiyaman, abin da yasa ya gaya musu wannan kalma, farfajiyar kiyama idan an zo an taru a farfajiyar kiyama, in an zo an taru dabbobi ne suna tsakiya. Idan an sa dabbobi a tsakiya, sai a zo a sa mutane 'yan adam da Europe da Asia, Black Africa, Black Negro, kun gane, Black Arab, duk waɗannan za a zo a taru gaba ɗaya, da kuma Larabawa da Turawa da waye-waye duka za a zo a taru. To sai su kuma mutane sai mu kewaye dabbobi. In mun kewaye, sai aljannu kuma su zo su kewaye mu. In aljannu sun kewaye mu, sannan sai a sa mala'iku masu girman jiki, masu ƙarfin ƙira, masu halittun ƙira. To kai ta ina ma za ka latsa ka zo za ka gudu.
يا معشر الجن والإنس.
Allah ya ce ya ku taron aljanni da mutane.
إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض.
In aljanni ya isa ko kuma ɗan adam yana gani ya ƙware wajen technology, Allah ya ce in istata'tum an tanfuzu, wallahi in akwai wanda ya isa ya escape ya gudu a cikin gidan lahira,
من أقطار السماوات والأرض.
ya gudu ko ta sama ko ta ƙasa.
فانفذوا.
Fanfuzu, Allah ya ce in dai kiyama ne, wallahi ya sullube ya gudu.
لا تنفذون إلا بسلطان.
illa Allah ya ce in dai tashin kiyama ne, wallahi babu wanda ya isa, la tanfuzuna illa bi sultan, babu wani aljannin da zai gudu. Amma yanzu aljanni ai suna gudu, su gudu su zo su yi tsokana, su gudu su yi barna, su gudu su taba kaza. Dan adam ya yi laifi, criminal, a kama shi ya gudu, wani ya gudu, wani kuma a kama shi ya gama shekarun da aka yanka masa. To a lahira babu wannan. Ai shi yasa Annabi Sulaimana shi yana da prison amma na aljannu. Akwai prison din mutane, sannan kuma yana da prison na aljannu. Duk duniya babu prison din aljannu. Service order za ka samu shi captain ne amma na aljannu, inspector order amma na aljannu, one star amma na aljannu. Kuma ba wai mutane ne suke gadin aljannun ba, aljannu suke gadin aljannu. Wani abu sai Annabi Sulaimana, mulki ta kai mulki, ga kuɗi, ga dawaki, ga tsuntsaye, ga aljannu, ga mutane. Sarki shine Sarki Sulaimana ɗan Dauda. Ga kabarin shi yana nan, kabarin shi yana nan. Amma don a nuna muku darajar manzon Allah ya fi kowane annabi, shi yasa suka gama ba a cika, ba ka jin in za a tafi ziyara. Amma yanzu za a ce za mu je umra, aiki kaɗan gaba kaɗan, wata 2 gaba za mu je aikin hajji.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Ai Allah ya ce Annabi Sulaimana ya shirya, wato protocol ɗin Annabi Sulaimana sun shirya masa rundunan aljannu, an shirya masa rundunan mutane, an shirya da rundunan tsuntsaye.
والطير. فهم يوزعون.
Fahum yuza'una, su ba su da wato masu shirya su ba kamar abun nan ba ne. Wato tsuntsaye su suke kula da tsuntsaye yan uwansu, aljannu su suke kula da aljannu yan uwansu, mutane su suke kula da mutane yan uwansu. Kowanne ya zauna a sahu sahu sahu. Ana so, shi yasa Allah yake so duk inda za ku zauna, ko a makaranta, ko a masallaci, ko a wajen ibada, ko a wajen sallah, ana so ka tsaya mai kyau kai sallah. Kar ka zo tsayawa sallah kuma kai kafanka kelek, kai kafanka kelek, ko ka zo za ka yi sallah kai kafanka bolek, ko ka zo za ka yi sallah kafanka na ɗaya, wata ma sai ta tura kafan ɗaya ta gaba can, ɗaya ta nan. Ba ka gani inda sojoji suke fareti ne? Ba ka gani an kama a heftata na a heftata duniya rumaina. Ana so idan ka zo za ka tsaya sallah, wannan yatsan kafa ɗin nan, idon ƙaramin yatsa shi ma ya haɗu da wannan yatsa, ko da cindo ne ya haɗu da wannan. An tambayi manzon Allah me isa ake so a haɗa yatsotsin kafa in an tsaya sahun sallah, ko na mata ko na maza? Akwai wani aljani wanda ake kiran shi Kinzub. Haka manzon Allah ya faɗa sunan shi a cikin hadisi, Kinzub. Shi wannan aljani yana nan kaman kwikwiyo, zai zama kaman kwikwiyo, zai zama ɗan kankani, sai ya rikida, sai ya zama abu ɗan kankani, sai ya zo ya dinga shiga cikin sahu. Shi abin da zai dinga kawo muku wasu wasi a sallah. An yi sallan nan, ni kamar sura ma aka karanta ɗazu fa na gane sura fa, amma yanzu na manta. Can kuma sai ce ni sura na aya nawa aka karanta ɗazu? Kamar na ji aya uku ne ko huɗu ko biyar, kai na manta. Can zai ce maka kai an yi ruku'u kuwa, anya na yi kabbara kaza. Shi aikinsa kenan, abin da yake kawo ma a sallah. Me ya kace?
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Yana faifayin Annabi Sulaiman dan Dauda. To mu dawo wani waje.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه.
Waɗanda suka kafirta wato sai suka ce ma annabi wato
ما نراك إلا بشرا مثلنا.
Waɗannan mu ba mu ga face mutane ne kawai kamar mu.
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
To shine fa waɗannan mutanen da suka yi hakan nan, shi yasa Allah ya ce to kar ku yadda ku yi laifi abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya same ku. Me ya same su? Ai Allah ya samu su da zai yi can wannan sura izu 8 ne ko izu 7 ne, kai ne an rama.
مسومة عند ربك.
A'a, fa fatahana shine.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Ai annabi Nuhu yayi addu'a ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan.
وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين
Nuhu sai ya ce ma Ubangiji Allah dayyara, in ka bar su me za su zama?
إنك إن تذرهم يدلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا
Aha. Kafara. Innaka in tazarhum, Allah ce in ka bar waɗanda suka saba maka a gidan duniya, in ji annabi Nuhu, innaka in tazarhum yubillu ibadaka, za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su haifi kowa ba sai dai su hauri, wato su dinga haifan criminal, suna haifan fajirai masu saba dokokin Allah. Wala yalidu illa fajiran kafara. Waɗannan mutanen da za su dinga halaka, sai Allah ya tambaye shi me kake so? Sai ya ce ina so a zo mini da ruwa rufana wanda zai halaka duniya gaba ɗaya.
وفتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Allah ya ce sai muka buɗe idanun sama, sai muka karɓi addu'an annabi Nuhu, sai muka ce sama wannan idanun ruwan nan kawai kowanne da kika sani, duk kowane idon ruwa ki buɗe. Sai aka buɗe kawai, sai ga ruwa yana zuba.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Allah ya ce sai muka umarci ƙasa, ƙasa ita ma ke ma duk idon ruwa da yake ƙasa ki bubbugo da ruwa. Mun ji karatun jiya, an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam wannan saman duniya da muke taka, wannan saman duniyan da muke taka wannan, kafin ka je sama ta biyu sai ka yi tafiyan shekara 500. Kuma wannan wato ruwan in ka tona, in kana tonawa ƙasan ma ai kuna gani akwai baki, akwai jar ƙasa, akwai karman tako, ba mun karanta ba? To waɗannan ƙasa ɗin kala kala zaka dinga yi har ka je ka cimma dutse. Ko masu tonon bohol in kun tambaye su za su gaya muku akwai dutsen tsaban kimiyya da za su san cewa Allah ya yi abubuwa wanda wallahi ba za ka iya ƙurewa ba. Akwai dutse a ƙasa, masu tonon bohol sun sani, in kun sun tona dutse bayan suna ganin ruwa, wani dutse kuma zai zo yana nan dutsen sun bula shi, amma in ya ga dama sai ya dinga tsotse ruwan. Ai kun sani wata rana za a yi ruwan sama, bari wata rana zan zo in yi bayani. Wata rana zaka ga za a yi ruwan sama sai ka ga wani abu ya fito. In muna yara sai ka ji an ce gizo gizo ta shanye ruwa, ba kuna gani ba? To in na zo shi ma zan muku bayani menene gizo gizo, zan muku magana, zan muku bayani shi da kyau. Saboda haka a taƙaice abin da nake so na baku sako shine Allah sai ce ƙasa ta buɗe idanun ruwa, za a yi ruwa na bala'i wanda ta kece haddi, wanda kowa sai ya gane kuren shi, sai an yi duk ruwan in ta tashi za ta wuce. In kai tsalle ka je ka hau kan bishiya, kun ga daga yatsa na ɗin nan, kuma su mutanen masu tsawo ne ba irin nan ba, daga wannan shine zira'i, daga wannan yatsa zuwa wannan gwiwan hannu shine zira'i. To shine zaka irga 1, 2, 3, 12. In ka hau bishiya sai ruwan ya rufe bishiyan, ya rufe ka. In ya rufe ka daga saman ka ne sai ya kamu 12 wannan ruwa. To shine Allah yake ba da labari ya ce me?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه.
Waɗanda suka kafirta wata sai suka ce
ما نراك إلا بشرا مثلنا.
mu muna ganin face Nuhu wato kai ba komai ba ne face mutum ne kawai kamar mu, kai ba annabin Allah ba ne.
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
Mu ba mu ga Waɗanda suke bin ka ba komai ba ne sai dai wato talakawa ne masu kwaɗayi a ɓata mutum, masu irin siffofi. Sai ka ji sun ce ai kwaɗayi ne yake kai ka gwaje kaza, in ana so a cusa ma bakin ciki, ko kuna da ƴan uwa, ƴan uwa ɗin ana so. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye manzon Allah menene sadar da zumunci, manzon Allah ya ce ka je wajen wanda baya zuwa wajen ka shine sadar da zumunci. Kun gane? Kar ki zai ki ce a to in ai mata magana ce a kai da me yi da kai, a wannan hadisin ki na ƙarya ne, kai da me yi da kai, a ba wannan fasarar ka yayi saba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi menene sadar da zumunci, je ka wajen wanda baya zuwa wajen ka, ka je kuma wanda yake zuwa wajen ka. Ya rage nashi. In ka zo sadar da zumunci, in ka zo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ka zo da sakin fiskanka, in akwai dan ayanka In akwai dan zogalenka, in akwai dan gugurunka, in akwai dan menene sunan shi, gujiya, in akwai dan wake, in akwai dan gyada, in akwai dan wani abu, ka dan riƙe musu dan kulli biyu ko kulli uku. Wannan kyautatawa ne, isan ne. Al isan an ta'budullah ka annaka tarahu fa in lam takun taraha fa innahu yaraka. Sai ka dan riƙe, babu dan laifi. Assalamu alaikum, na zo ne in gaishe ku. Ah baba, kuma za kin zo, to yanzu za a je a kama miki hotel ki ce a'a, ni yau zan koma, ba komai, na zo ne in ga lafiyan ku. Ta dan tsaya mana, mai gida oga ya zo mana a ganki ko na ba. A'a, ni na zo ne kawai wallahi an gaishe ku. To ita ma kin sa mata, kin kama ta da tarko. Mai gida na zuwa ce ai ga wance ta zo wallahi har ta kama yara dan gyaɗa ma. To mu kan yara ina me za su yi da wannan gyaɗa ko dan biskit, me za su yi da shi? To amma dai mun gode baba. Sai ka ji mai gidan sai a sake budget, kin shiga list. Ga sai kin yi zumunci. Shi yasa dattaban mu na da ba ilimi da yawa, karatun akwai albarka. Zaka ga tsohuwa ta taka takanas ta Kano, in ji Hausawa, ta tako daga nisa, wallahi ba mota. Ga motoci yanzu sun yawa, ɗaɗɗai ne gidan da ba mota. Amma da ko a Najeriya nan da in gida na da mota zaka sani, saboda in gida na da mota ko a Najeriya ne zaka ga gidan akwai ɗakin mota. In kai gida kuma sai kai ɗakin mota. Amma yanzu ba abu an wuce. Saboda me yasa? Saboda an ci gaba da yawa, kuma akwai arziki da yawa. Kuma da yawanci zaka iya ganin mutane da kayansu da faci, amma yanzu wallahi babu, ba cika samu ba. An ci gaba da yawa. Ni'ima ne wannan al'umma manzo Allah aka muku ni'ima zube kun manta da ni'imomin. Saboda haka mutanen da zaka ga tsohuwa wallahi kwale-kwale za ta shiga ta haye, ina za ta je sadar da zumunci. Wani da kafa zai yi tafiya ya ce zai je sadar da zumunci. Amma kuma menene ma'anar sadar da zumunci? Yana samun mutum albarka a rayuwa, kuma za ka samu nisan kwana. Shekarun da za mai shekara 30 wanda zai yi a duniya, kai sai kai shekara 10 sai sama rayuwanka albarka, sai ka yi aikin wanda ya shekara 50 ma bai yi ba. Wannan shine albarka. Amma ba wai za a rage kwanakin ba ne ko za a ƙara, rayuwar ne zai yi albarka. Ina fata an gane. Allah kai ma rayuwar mu albarka.
آمين.
A taƙaice kace me?
وما نراك اتبعك
Allah ya ce wato sai mutane suna cewa ba mu ga wanda za su bi ka ba
إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
sai dai mutane ne waɗanda suka kasance suna yin magana without thinking, ba sa tunani, kawai sai dai su bi ka kawai. In ka faɗi magana su ce Allahu akbar, su bi ka. Wato suna ma annabi Nuhu wato izgili, wai wanda suke bin annabi Nuhu talakawa ne, kazamai ne, suna wari, da haka ba za su bi su ba. In ma suna bin su ma, wanda suke bin annabi Nuhu jahilai ne, ba san komai ba.
وما نرى لكم علينا من فضل.
Nuhu, wanda suka bi ka ɗin nan da mu ko da kaga the difference is clear, kaga akwai bambanci. Saboda haka wannan mun fi su, mun fi su.
بل نظنكم كاذبين.
Nuhu bai ce komai bai shiru, sai suka ce masa bal nazunnukum kadhibin. Nuhu, muna ganin ƙarya kake yi ma.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي
Ce ya ko mutane na, ba ku gani abin da Allah ya bani ya bayyana a gare ku ba? Ku gani yanzu da idon ku gashi nan kurukuru, ba ku gani?
وآتاني رحمة من عندي.
Ai Ubangiji ya bani. Mu annabawa ba ma korin mutum saboda talauci, saboda kaskanci, ko baya gaye ko baya saka kaya.
وعميت عليكم.
A wannan ya bace a gare ku, ai kufiyat alaikum, ya bace a gare ku.
أنلزمكموها وأنتم لا كارهون.
A addinin musulunci ba a tilasta mutum ya shiga addinin musulunci dole. Addinin musulunci babu dole a cikin addini, tallata addini zaka yi, wanda yake so ya musulunta sai ya musulunta.
لا إكراه في الدين.
Allah ya ce babu dole cikin wannan addinin musulunci.
قد تبين الرشد من الغي.
A gaskiya ya bayyana daga cikin bata kawai, in ji Allah.
ومن يكفر بالطاغوت
Wanda ya butulce waɗannan dodanni gumaka, Lata da Uzza da Hubal da Lata, waɗannan iya butulce musu.
ويؤمن بالله
Wa yu'min billah, shine ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
فقد استمسك بالعروة الوثقى.
To hakika yayi riko da igiya, igiya mai ƙarfi wanda ba zai tsinke ba, in ji Allah.
لا انفصام لها.
Dawo karatunmu nan Allah, dawo karatun.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا.
Ya ku mutane na, To wannan maganan annabi Nuhu, shi yasa Allah ya magana a nan, ya ce ku yi, kar ku je ku yi irin abin da misala qaumu Nuhi, irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu suka yi butulci, Allah ya halakar da su. Kar fa ku yi haka nan, kar ku yi haka nan.
In ana gaya muku gaskiya, ku ƙi amfani da Qur'ani. In ana gaya muku gaskiya, ku ƙi bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, shine wannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yadda kuna zagin sahabban manzon Allah, kar ku yadda a zagi sahabban manzon Allah kuna nan, kar ku yadda a zagi matan manzon Allah kuna nan, kar ku yadda a ci mutuncin addini kuna nan. In ba za ka iya hanawa ba, tashi ka bar gwajen. Sai ka ce me?
وعاد.
Wa adin.
وثمود.
Wa adin da adawa, wa samudan da samudawa, kar ku je ku saba ma Allah. Yadda ya samu adawa da samudawa, kuma ya je same ku fa. Kamar a ce
وإلى عاد أخاهم هودا.
Arama yana so wai a ɗauko labarin Hudun a ji me ya same su. To ka je boda mana, in dai kana so ka ji abin da ya same su, bodan karatun. Don mun ce za mu ɗauko daga nan zai ci lokaci. Ko kana so ka ji labarin?
قالوا يا هود.
Sai suka ce ya Hudu,
ما جئتنا ببينات.
Ma jitana bi bayyinatin, abin da kake faɗa ba ma ganewa ba.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Mu ba za mu bar waɗannan allolin mu gumakan nan ba abin da kake magana.
وما نحن لك بمؤمنين.
Kuma mu ba za mu yi imani da kai ba, ba za mu yarda da kai ba.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
So muna gani Nuhu, abin da kake yi a Hudu, abin da kake yi maganganu akan allolinmu nan su suka shafe ka, sai ka zama kana magana birkete. Wato sun shafe ka kamar hauka ya shafe ka saboda kana zagin allolinmu.
قال إني أشهد الله.
Ya ce to shikenan, ni ka ina kafa shaida da Allah.
واشهدوا.
Kuma ku yi shaida da ni.
أني بريء مما تشركون.
To ba ni ba ku, na rabu da abin da kuke bauta gumakan nan, ba ni ba ku.
من دوني.
Min duni.
فكيدوني جميعا.
Da ku da gumakan da ku din ku je ku yi kulle kulle. Ba kun ce in ban daina yin wa'azin nan ba za ku kashe ni, to ku je ku kashe ni, ku yi min kulle kulle.
ثم لا تنظرون.
Summa la tunzaruna, sannan kar ku saurara mini.
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Ni na dogara da Allah, Allah na shine ubangijinku, ko ba ku so.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, ko ba wata dabba da za ta yi rayuwa, move ɗinta, tsayawanta, left, right, ta je gaba, ta je baya, ta yi tafiya, ko ɗan adam an kira a nan har da ɗan adam ya shiga, ba wani motsi da za ka yi face wato Ubangiji ne da ragaman. Mala'iku suna nan, su suke operating ɗan adam. Allah ya sa ba mun karanta a baya ba, kowane ɗan adam yana da mala'ika a jikinsa, aƙalla mala'ika ba za su kasa 21 ba. Akwai mala'ika masu kula da tafiyanka. In suka rufe fayil ɗin, suna jotting, yau za ta je wajen tafsiri, bayan daga tafsiri za ta je asibiti, daga asibiti za ta je gidan su wance, za ta yi barkatu, daga wannan za ta yi barkatu, daga nan kuma za su yi tafiya da mai gidanta. To in suka rufe mai aikin nan tafiya, yanzu in ki yi lissafi tafiya nawa kika yi trekking a duniya, za ki iya lissafi? Kaf nan ba wanda zai iya yin lissafi trekking ɗin shi sau nawa yayi. Ba ka gani kai wani iri ne, ba ku tunani. Wai ku me yasa ba ku tunani ne? Ba ka ganin wani yanzu nan an zo an kawo mishi walking stick guda biyu, ko kuma an kawo mishi abun nan wheelchair, yana an ɗaura shi a kai, kafan shi ba zai iya tafiya ba. Inda zai yi tafiya za ka ga abun tausayi, kafan nan ɗaga ta ma da ƙyar yake yi. Amma kai ka ɗaga kafan ka, ka murɗa nan, ka murɗa nan, abu na zuwa fa. In baka yi ma Allah daidai ba, ka yi ma Allah daidai ma ya ka kare, balle ba kai daidai ba. Ba ruwanka da sallah, ba ruwanki da salati, ba ruwanki da girmama mai gidanki, ba kya rarrashin mai gida, ba kya kwantar mai gida rai, sai ba kya so ke damuwanki kada a ƙara aure. To damuwanki in kafan ya zo ya zama baya aiki, to ina za ki tashi ki ce za ki ce daga nan kuma kin zama scrap kenan. In ba mai gidan mai imani ba sai ya kore ki, sai ya ce koma gidanku. Don haka ki riƙe Allah, ki kyautata mai gida, ki zauna da shi lafiya, ki samu alherin Allah, ki samu albarkan Allah. Allah ya muku albarka.
آمين.
To Allah ya mini albarka.
آمين.
Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku.
آمين.
Allah ya ba ku ikon yi ma mazajenku biyayya.
آمين.
Kace me?
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Ba wata dabba da take rayuwa a gidan duniya face Ubangiji yake sarrafa ta.
إن ربي على صراط مستقيم.
Lalle shi Ubangiji na a bisa hanya wato miƙaƙƙe, wato Allah yana wato ina kan hanya miƙaƙƙe ne, in ji Allah.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
In kuka juya baya, To hakika na isar da manzancin da Allah ya aike ni a gare ku.
ويستخلف قوما غيركم.
In Ubangiji ya ga dama sai ya canja ku ya kawo waɗansu ba ku ba.
ولا تضرونه شيئا.
Ba ku iya cutar da Ubangiji da komai, in ji Allah.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Lalle shi Ubangiji bisa dukkan komai mai tsare, wato tsare yake da shi.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا
Lokacin da al'amarin mu ta zo bi ihlakin za mu halakar da su, sai muka tsarkar da annabi Hudu.
والذين آمنوا معه برحمة منا.
Waɗanda suka yi imani da annabi Hudu, wato bi rahmatin minna, mun yi haka ne wato daga rahama daga gare mu.
ونجيناه من عذاب غليظ.
Sai muka tsaratar da su daga wata yini wanda ta kasance mai kauri, shine yinin azaba.
فتلك عاد
Allah ya ce waɗancan Adawa, in ji Allah,
جحدوا بآيات ربهم
sun yi jayayya da ayoyin Ubangiji, sun saba ma manzanni.
وعصوا رسله.
Sun saba ma manzanni.
واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Idan ka saba ma manzo ɗaya, ka saba ma manzanni duka.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
Duk a inda aka ambaci labarin wanda suka saba ma manzanni, suka saba ma Allah, zaka ji rayuwarsu akwai tsinuwa ta tare da su.
ألا إن عادا كفروا ربهم.
Allah ya ce ku shaurara. Kuma Ubangiji shine Allah.
ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah ya ce ku shaurara. Nisan ta gabar rahama ya tabbata ga mutanen annabi Hudu.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Arama yayi nisa.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم؟
Shin labarin waɗanda suka gabata gabaninku bai zo ba ne kun karanta? Ai mun karanta a cikin Alƙur'ani.
قوم نوح.
Ɗaya in ma ba su ji wannan ba, ƙasa ƙasa ta yi su ce karatu su bai zo nan ba.
نعم.
Labarin alamtar bai zo gare su ba?
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Allah ya ce labarin Abraham bai zo maka ba? Ashabul fil, ma'abota giwa, wanda suka lazamci giwa, sun yi ma giwa training, sun koya ma giwa yadda za su ce, su ba ta umarni, su ce wato je ki rusa abu, ko je ki taka abu, ko je ki markaɗa abu, ko je ki ɓallata abu. Wannan giwan an musu a ba su umarni. An ce Abraham ya koyo wannan abun daga Farisa ne, saboda su ne suka kware wajen mu'amala da giwaye.
نعم.
Farisa, kun gane? Ba Paris masu turare nan ba, ina ce Paris masu karanta history sun sani, kun gane? Saboda haka su sun iya sarrafa giwa, su ce ma giwa duk abin da yake so. Ta sai suka je, sai zo da giwaye. An ce wani mutum ne ya zo, wani mutum ne daban ya zo ya shafa masa wani abu a cikin yayi abun nan nashi, yayi kaban shi, shi ma daban. To an ce dai a taƙaice dai magana mafi inganci, kawai ya zo yana so ya zo ya rusa ɗakin Ka'aba ne intentionally. An don maka abu sai ka zo ka lafta a wani abu daban. Yana zuwa cikin garin Makka ya ƙwace dabbobin mutane, tsaban zalunci. Ya zo da sojoji, ya zo da giwaye manya-manya, har da sunayensu da asura muke da na gaya muku sunayen giwayen. Ai waɗansu ko kare suna sa kare suna, ko masu farautar mu a yanzu suna sa kare suna.
Sosai. Sosai.
Haka shanu, in mutum yana kiwon shanu zaka ji ya sa ma shanun suna.
Har awaki.
Har awaki ana sa ma awaki suna. Saboda ka in na ce an sa ma giwa suna, kada wani ya ce a ana saka suna.
Sosai.
A yanzu haka in kana da dabbobi, waɗansu kule ma, kyanwa, muskule, zaka ji sun sa ma muskule suna. Kuma kulen haka zaka ga har tana jin magana yanda ka mata training. Ina ba ta gane. A kwana-kwanan nan ba kuna ganin biri gogo ba?
Kore.
A ce zo ka yi zaman ga mutum ya tashi bai da ko sisi, sai ka ga ya zo ya zauna ya yi haka, ko ba gaba ne? Sai a ce masa i abun nan, i ga Kanuri yana dawa daga abun nan, daga makaranta. Zan baku labarin Kanuri, ko ba ku son baku? To yanzu gashi nan, to shine Allah ke ba mu labari a nan. Sai ka ce me?
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم؟
Shin labarin waɗanda suka gabata gabaninku bai zo muku ba ne, wanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah?
قوم نوح
Kamar mutanen annabi Nuhu
وعاد وثمود
da Adawa da Samudawa, labarinsu ya shuɗe a cikin Alƙur'ani.
والذين من بعدهم
Da waɗanda za su zo baya, wato su ne ashabul fili.
لا يعلمهم إلا الله.
Ba wanda ya san adadin mutanen da suke shiga hanyar Allah ba, wato sai Allah. Akwai mutumin da ina ga a 2020 ne ko in ban manta ba ko 2019 ya zo ya ce, na manta dai, na manta ya ɗin, saboda haka ya zo ya ce wallahi sai na ƙona Ƙur'ani.
نعم.
Ya aka dinga yayatawa farfaganda, ana ta faɗa rana kaza, 20 kaza ga watan kaza zai zo ya ƙona Ƙur'ani ya yaga ta.
سبحان الله.
Mutane ana ta damuwa, ana ta damuwa. Wallahi ina gaya muku, kafin ranan Allah da ya yi wani accident ko ya yi pieces, ya shiga hanyar Allah. Ba a shiga hurumin Ubangiji, wasa da addini ya fi ƙarfin bawa. Ke mata, wasan ƙanin miji shi ma a addini is a prohibited, haram ne, haram ne. To bellantana wasa da addini. In an yi mata magana ta ce ba komai, wannan I just ba wani abu ba ne, is my friend. To wasa da ƙanin miji haram ne. Aboki, matan aure ta yi aboki da wani miji haram ne. In ta ce ba laifi, addini ya ce haram. Amma in wani ya ce wai amsa na da na faɗa, in wani ya ce akwai daidai a shari'a, to ban kai ilimin ba, ya turo mini. Suna ji na a media. Matan aure ta yi kawa da kawa matan aure, kun gane ko? Sa'annan wato budurwa babu laifi ita, tunda dama for sale ce ita dama tana neman bazawari, wannan babu laifi. Zawarawa babu laifi, amma matan aure ba za ta yi aboki da wani namiji ba. Wannan in kun ce ba haka ba, shari'ar musulunci shine ya faɗa ba haka ba. In kun ce wannan yana da zafin addini. Sa'annan kuma a dokar musulunci babu darlingship, haram ne shi ma. Kai kun san da cewa yanzu mata da mata suna haɗa aure, har mace zaka ga tana kishi. Mace kawai, mace da mace, sai kaga wannan matan tana kishi da wannan matan, wai don me yasa take kula wancan? Wai ita ta riga ta aure ta, har da ba da sadaki ba, don rainin wayo. To mu a addinin musulunci haramun ne. Duk malaman Najeriya sun sani, kuma duk malaman Ghana sun sani, kuma malaman Cote d'Ivoire sun sani, Togo, Barki, Mali, Nijar, duk sun sani cewa haramun ne, har Europe. In dai addini ake karantawa, in dai addinin musuluncin nan ne ake karantawa, duk duniya haramun ne mata da mata su haɗa aure. Na mace da namiji ita ake haɗa aure. In an haɗa aure a ɗauko sadaki a bayar, ya danganta da girmanta. Saboda Annabi sallallahu ya ce ɗan adam da kake ganin shi nan, wani darajar shi, wani darajar shi, kaman kayan ma'adanai ne da ake fitarwa, wani ya fi daraja, wani ya fi daraja. Ina fata an gane. Wata sadakinta ya kai kaza. Akwai wata wanda in an ɗaura maka ita, ko a ƙafa aka ɗaura maka sai ka gudu. Akwai wata kuma wanda ko a ƙafa aka ɗaura mata sai ta gudu. Wata duk yadda kake ba ta son ka. Wata kuma duk yadda kike ba a son ki. Duniya haka. Ko wa'azin da muke yin nan yanzu, wani zai ga wani malami kai ta kakale kakalen ka, sai je shi baya so, sai so dai wannan dai shi yake so. Wani kuma duk yadda muke karatu nan shi baya son wannan, baya jin daɗi irin wannan karatu. Haka ne duniya take, kun gane ko? Duniya haka ta gada. Abin da kake so wani baya so. Shi yasa wani mutane suna kasuwa kashi uku ne. Wani in ka gaya masa magana, in ka ce Allah ne faɗa, sai ce ya yadda. Wani in ka gaya masa sai ka rantse. Shi yasa a Qur'ani sai ka ga ana rantsewa. In ka gaya masa magana, in za ka gaya masa magana kafin yadda sai ka rantse, sai ce ka ce Allah, sai ka rantse. Amma Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ba kyau yawan rantsuwa. Ko matan aure ne ta daina yawan rantsuwa, yana jawo talauci. Yawan rantsuwa yana jawo talauci a gida. Har zuri'a zai bi zuri'a, yana naso zai bi zuri'a, zuri'an zai zama akwai kuna yawan rantsuwa, ba kyau. Kar ku zama masu yawan rantsuwa. In an ce rantse, ki ce ba zan rantse ba. Ki na dan Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar. A dan Umar, ka zo ka rantse in dai ka san kana da gaskiya. Ce ba zan rantse ba. Aka ce to me yasa ba za ka rantse ba tunda ka san kana da gaskiya? Yace ina jin tsoron ga buƙatar. Ba kyau. Ba mu faifayin Qur'ani.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Da waɗanda za su zo baya, wato ba wanda ya san adadin su sai Allah.
جاءتهم رسلهم بالبينات.
Wato sun yi jayayya da manzanni a bayyane, in ji Allah, in public. Akwai wanda ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma manzan Allah, ya Rasulullah, ka ce Allah ne, ka rantse Allah ne ya aiko ka da wannan sallah. Sai manzon Allah ya ce na rantse da Allah, Allah ne ya aiko ni da wannan sallah. Ya ce ka rantse Allah ne ya aiko ka da ayi sallan azahar. Ya ce Allah ne ya aiko ni da in sallan azahar. Duka san da ya sa shi ya yi amsa. Akwai wanda kuma ya zo taɓa samun manzon Allah, ya ɗauko ƙashi, ya riƙe ƙashi, wannan ƙashi da kuka sani wanda ya zama fari sol, sai ya ce man yuhyi izam,
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Wane ne zai raya wannan kashin bayan ya zama fari sal a ƙasa, kana cewa kai Rasulullahi ne? Waye zai raya shi?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Ka ce Wanda ya yi creating halittan wannan kashi kafin ya zama kashi, ka santa ka ɗauko ta, shine zai raya ta kuma don ta lalace ta rufe.
وهو بكل شيء عليم.
Ai Allah game da dukkan komai Allah masani ne, ko bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi ne akan kowane irin abu. Akwai wanda ya taba zuwa kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka mini abun, ka mini miracle, ka mini abun da zai nuna an gane kai Rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce me kake so? Ya ce ni dai ko me. Sai manzon Allah ya ce je ka kira wannan bishiya. Bishiya tana kafe, je ka kira bishiyan. Sai ya je irin da izgili da mockery, sai ya je ce bishiya, wai ki zo ana kiranki. Wai mata in kina magana da mai gidanki ki dinga sanin kalmomi, in baki iya Hausa ba ki je ki koya. In za ki dinga magana kar ki ce wai, ko kuma kina magana ki ce mishi wannan duka baki san ladabin da ake zama da mai gida ba, ko ki yi tsaki, ko kuma in an tambaye ki ce a'a ni ba wai akan ba kan magana ka ne tsaki ba, a'a ba a zuwa da magana akan cikin lokacin bacin rai. Amma in ana soyayya, yanzu in ana soyayya, in ka dan mari matanka, mari love, in ka dan mare ta, kaga ba za ta je ta gaya mutane ba, sai ta ji daɗi ta ce I love you, ƙara ta ɗan nan gefen. Amma yanzu in akwai misunderstanding, dan bacin rai, kana dan marin da ta ce kamare ni, to in ta je duka gujen yan uwanta za ta ce haka ne talla mini mari rannan, amma na soyayyan ba za ta faɗa ba. Kun gane? To akwai mari love. Ake yake talla mai gidan ki mari love, in ba ku good time da shi za a samu matsala. Allah ya muku albarka, Allah ya samu gama da duniya lafiya.
آمين.
To yanzu gashi na abin da muke ciki, me kace?
جاءتهم رسلهم بالبينات.
Manzanni sun zo da hujja yawa. Sai wannan mutumin sai ya je bari ka je ka kira bishiya. Sai ya ce bishiya ana kiranki. Ai bishiyar nan malamai suka ce bishiyar nan da ta yi haka ta gabar, ta yi ta yamma, ta yi ta kudu, ta yi ta arewa, sai bishiyar kawai sai ya tuge daga cikin ƙasa. Yana tugewa, waɗansu malamai suka ce sai ta yi upside down. Kun gane kamar da ake juya masa. Saboda haka sai ta juya kawai, sai tana jan ƙasa, sai falla da gudu a yi, sai bishiyar tana tafiya ki, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Tana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata ka ce mata bishiyan ta koma. Sai ce bishiya ki koma. Sai bishiyan ko ta sake komawa ki, da ta koma sai ta sake upside down, sai ta sake shiga inda ta shiga, da ta yi balance ta koma ƙasan ma sai ya dawo, sai ya shafe, sai aka yi kamar ma ba a cire wani abu ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan mutumin da ya gaga, sai ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka la rasulullah. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, Allah ya aike shi da kan.
صلى الله
Wani kuma idon shi ana filin wato filin abun nan ɗaukaka kalman Allah, idon sa ya bulluko ya fita, yana fita aka rasa tunda waye zai mayar. Manzon Allah ya ce a kawo shi, ana kawo shi, manzon Allah ya ɗauko idon sannan yana taɓawa da hannunsa mai albarka, yana taɓawa da hannunsa ne, yana taɓawa kawai sai idon wurin sai ya koma, idon sai ya zama daidai. Shi mutumin wanda aka mishi wannan gyaran idon, manzon Allah ya mai da idon, ya ce wallahi da kafin na mutu a duniya sai na rasa ma ido, wannan idon da manzon Allah ya taba da hannun sannan tafi ido na asali natural, tafi ido na kallo.
الله أكبر.
Matan manzon Allah ta ce in mun zo muka katsi gumin manzon Allah, muka katsi gumin, in muka ɗan yi topping a cikin turare, muka ɗan saka a cikin wani ruwa, ruwan turare, ya ce ta ce kamshi har kayan ya mutu. Gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi ma manzon Allah aski a Hudaybiya, inda aka mishi askin nan gashin wani ya saye shi, in ka ji billions of naira aka saye gashin. Ni na ga gashin a cikin wani glass, ko shine ko ba shi ba ne ban sani ba. Kuma ruwan alwalan manzon Allah in ka sha kai da ciwo har abada. Kuma in jikinka ya taba jikin manzon Allah, kai brushin din jikin manzon Allah, in ka ɗan brushin jikinsa, in dai ka taba to kai da wuta har abada.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Hakika manzo ya zo gare ku. Wannan boda ne ƙarshen suratul Tauba. Allah rahma bari kawai kare canja min karatu.
نعم.
Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci amma idonsa buɗe, yana ganin abubuwan duniya, yana ganin komai a zuciyarsa.
Wani mutum ya taba zuwa, goɗɗo feere wari yaake o dari ha hoore maako be ɗumani be laɓi.
Kafai.
Eh, kafai. Wani mutum ya taba zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zare takobi, yana zare takobi kawai ya tsaya, sai ya ce ma manzon Allah sai ya taba shi yana bacci, ya ce tashi, sai ya tashi, ya ce manyan nau'ukan minni, waye zai kare ka yau a gare ni?
Sallallahu
Yau ka mutu, ka mutu, daman ka dame mu, waye zai kare ka daga gare ni yau? Ya zare takobi ba kowa. Sai manzon Allah sai ya ce masa Allah.
Allahu akbar.
Da ya ce masa Allah, sai jikin shi ya fara makyarkyata karkar karkar kar, sai takobin ya faɗi. Yana faɗuwa sai manzon Allah ya ɗauka, sai ya ce kai kuma manyan nau'uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Sai ya ce to kun ka zama mai yafewa, in ka kashe ni na cancanta a kashe ni domin ni ne na kawo maka attack, idan kuma ka yafe mini daman kai mai yafewa ne, amma ina so ka yafe mini. Sai manzon Allah ya ce na yafe maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jakada mai babban masallaci, sai annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba inda za mu yi musulta sai dai ko mu yi magana brief akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin kirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata kawai ɓata rai ta yi, sai ya ce mata me kike so? In dai zuma ne na daina shan zuma. Baya so zuciyarka ya ga ka ɓaci kana cikin damuwa. Sai ce zuma na daina sha. Sai Allah ya ce a'a, wannan hurumi ne, zuma na sa magani ne ɗaya arama. Wani mutum ya taba zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaishe da manzon Allah, kyautan farko manzon Allah ya bashi raƙumi, dukan farko ya bashi raƙumi 100. Da ya tashi ya ce kai, na gamu da mutumin da yake kyauta baya tsoron kyauta, na gamu da mutumin da baya tausayin kuɗi na kyauta, na gamu da mutumin da babu duniya ba wanda ya kai shi alheri, ya dinga ya kiɗi mai kawai tsaban ya ga kyauta. Raƙumi 100 nan ko a yanzu aka maka lissafi a raƙumi 100 nan kai lissafi. Ko ba kuwa mu'amala da raƙumi, amma mutanen Sahel, mutanen Nijar suna jina, sun san kuɗin raƙumi. Karo ɗaya ya ba su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jakada mai babban masallaci, ka ya isa ka ba ni faifin Qur'ani.
جاءتهم رسلهم بالبينات.
Manzanni sun zo, wato ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanni sun zo da hujjoji bayyanannu inji Allah.
فردوا أيديهم في أفواههم.
Wato waɗanda suka kafirta suka ƙi Allah suka ƙi manzanni, wato sai suna ciza hannu, wato suna so su kashe manzanni, ba su samu ba. Ai annabi Yahaya mutane ne suka kashe shi, annabi Zakariya mutane ne suka kashe shi, annabi Yahaya sun yanka wuyan shi aka yi, yana sujada, annabin da yake sujada kenan, yana sujada a Baitul Muqaddisi a Qudus, Jerusalem. Wannan masallacin Qudus ɗin nan, masallacin Qudus na yi bayanin ta, kuna ganin ta hakan nan ne, amma shiya shiya, yanki yanki, wato tana nan ne wajen guda bakwai ne a ciki Qudus din. Saboda haka annabi Yahaya ya sa goshin shi a ƙasa yana sujada, suka zo suka danne, aka danne kan waɗanda suka riƙe jikinsa ta baya, suka sa wuƙa kikar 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 suka cire kan. Annabi Zakariya yana kallo, mahaifinsa ne kyakkyawa, an ce yana da saje, yana da ƙasamba, kai matar sarki masan da tace tana son shi, ya ce a'a. Wata agola ita ma tace tana son shi, ya ce a'a. Ya ce ni Allah ne zan kiyaye, bai aure ba. Hasura yana da lafiya kamar annabi Isa ɗan na Maryamu, yana da lafiya kuma yana da komai, amma bai damu da mata ba. Saboda haka mata ka zo ka ga inda suke cucurundo wajen son annabi Yahaya, amma annabi Yahaya bai ce komai ba, suka zo suka yanka shi. Haka annabi Zakariya don mugunta zarto suka sa ana yankawa. Ko kuma da kuke mutuwa ba da sauƙi akan gado. Annabawan nan sun yi wannan abun duk saboda su gudar mana da wannan addinin ne. Annabi Isa ba wanda suka neme shi ba. Dauda Yura ne ko wane ne sunan shi, wannan mutanen Rum ɗin nan, shi ne ya nemi annabi na DN, shi ne na ƙarshe, domin ya yi zamani da Herodos, sannan kuma ya sake zamani da Daud, wane ne sunan shi, in masu karanta history sun san shi. Shi ne ya nemi annabi Isa, ya ce a zo da shi wanted, ko a rai ko a raye. Annabi Isa kawai ya zo ya samu girgije, ya taka girgije kawai, wanda ya shirya makircin din shi aka kashe. Shi yasa ke matan aure, wallahi kina da kishiyoyi, kina shirya makirci, an ce munafurci dodo ne.
Ba yadda zaki kina shirya makirci, wallahi sai ya dawo kanki, komin ba daɗe ko ba daɗe ko ba jima. Ba ƙarshen alewa, ko ka haɗe ko ka cinye ko kuma ya faɗi ya yi barinta. Ƙarshen jifa ƙasa ne. Kar ki ga wai don kina wani fannin, ana fannin siddabaru, a'a, ki je ki kwashi kafan mata, ki je ki haɗa wani sihiri, ko ki je ki kwashi abun nan nata, ko ki ɗan samu wani abun nan always nata da ta yi ta jefar, ki ɗauka ki je ki haɗa sihiri, ko ki ɗan samu hijabin ta ki ɗan yanka, ko ki ɗan samu riga ki ɗan yanka. Waɗansu mata tsaban mugunta fa tsarki suke yi su ba ma miji. Wannan wani irin mene za ku nema a duniya? Tsarki. Akwai matan da wallahi tallahi waɗansu matan saboda shaidanu sun ɗaure musu gindi, wallahi tsokan nama suke ɗaukawa sai su saka a farjinsu lokacin da suka yi gama suke haila. Sai ya gama yin tsami zuwa safe a cire naman nan a soya shi a saka maka a miya. In dai ka ci wannan naman to ka halaka.
Subhanallah.
Amma sihiri komin ba daɗe yana karyewa. Waɗansu matan fa hantan kare wajen su mallaki miji, hantan kare ake kawo musu su yanka hantan ɗin kucul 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 sai su samu hanta kuma sai su haɗa da shi, sai su saka maka a jollof rice ko a white rice ko a yi miyan stew, sai a zo a sa maka wajen a mallake miji. Menene haka saboda Allah? Menene za ku yi da duniyan? Menene duniyan? Menene a cikin duniyan? Duniyan gayu sun mutu, masu kuɗi sun mutu, masu tausayi sun mutu, masu mulki sun mutu, duka waɗannan da nake ba da labari sun mutu. In an bar maka sai mai mota ma da mata da second hand ballon.
Kullu man alaiha fan.
Ɗaya ɗaya harama. Allah ya ce in dai duniyan ne kake gadara, kullu man alaiha fan. Waɗannan motoci da kuke ganin su ba su da second hand ballon. Prado ba ta da second hand ballon, Honda ba ta da second hand ballon, Lexus ba ta da second hand ballon, Infinite ba ta da second hand ballon, Murano ba ta da second hand ballon. Mana in ka zo zaka sai ka sai ta da tsada, lokacin da zaka sai da ita ba ta da wani daraja. Menene zai sa ku gida wannan aka bar maka gida? Wallahi gida inda zaka gane mai gida ya mutu daga globe din gida zaka gane. Ba a renovate duk gidajen da mutanen mazajen su suka mutu daga gidan, in kana zuwa gidan zaka ga gidan ba a yin fenti, samfurin alamar mai gidan ya mutu kenan. Zaka ga wannan globe ya mutu, nan plumbing ana bukatan a yi gyara, famfo an ɗaure shi da roba, an ɗaure shi da roba. Nan wannan globe zaka ga yanan gizo dotti, yanan gizo. To matan ba za ta iya maintaining gidan ba. In ma tana ji an bar mata motoci, tun tana hawan motoci tana fara ka ga can ga mota da tsautsayi. Kana tafiya gosulo yanzu wani mai tasi sai zo ya goga maka mota, in ya goga ka sauka kana ta'alarimo metudin mere, mota ma ba za ta iya biyan kuɗin motan ba, da shi da motar duka. Sai dai kawai ga wani da ya zo ya buga ma wani mai mota kawai sai kwanta gaban shi ya ce na tuba kawai, ka taka bayana na tuba mitubi. Sai mai mota ya kalle shi ya ce na yafe maka je ka. Ya je yana labari ya ce Allah da na samu wani babban mutum na ɗakin motarsa kawai. Allah ya muku albarka.
Amin.
Ba ni Qur'ani.
وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به.
Allah ya ce wa kanu, wato sai suna cewa mu mun kafircewa abin da aka aiko manzannin dan da shi, wato wanda suka yi mu'amala da manzanni sai su ce mu mun ba mu yadda da abin da manzannin nan suka zo da shi ba.
وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Mu muna shakka abin da kuke kira mu manzannin nan kuna cewa Allah ya aiko ku, muna shakka, shakkan ma mai sa kokonto.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض.
Sai manzanni suka ce Yanzu da Allah kuke shakka da ya halicci sammai da ƙasai?
يدعوكم ليغفر لكم
Don muna kiran ku zo Allah ya gafarta muku ya gafarta muku zunubanku
من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Musamma. Allah ya shaurara muku wato har zuwa lokacin da za a tada ku.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Wato gashi lokaci ya yi saura minti 1. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya da Najeriya. Allah ya kare mu daga sharri masu sharri.
Amin.
Allah ya kare mu daga sharri shaidanu.
Amin.
Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kara mana lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
وآخر دعوانا.